Waɗannan Yahudawa da suke shirin shafe Iran daga doron ƙasa, gobe kuma za su koma kan Saudiya, jibi za su iya komawa kan Pakistan, gata za su iya komawa kan Turkiya. Dama ƙasashe masu ƙarfin a duniya waɗannan guda huɗun ne: Pakistan, Iran, Turkiya, Saudiya. To duk a map ɗinsu za su share waɗannan gaba ɗaya. To kan mu yadda da muna saɓani da su a wani ɓangare na addini ya sa muna gani a afka musu mu yi murna ko mu ji daɗi ko mu goyi baya. Gobe kanmu za a dawo. Akwai dalilai guda huɗu. Akwai dalili na shari'a. Dalili na shari'a shine dukkan musulmi ɗan uwan musulmi ne, ko da akwai saɓani a musuluncinsu. Dalili na biyu, in ma muna da saɓani da su, Suratul Rum ta sauka. Lokacin da Suratul Rum ta sauka, faɗa ake yi tsakanin Iran lokacin suna maguzawa da kuma Italy Rum lokacin su kuma suna Kiristoci. Sai faɗa ya kaure tsakaninsu. Da faɗa ya kaure, sai duk maguzawan Maka sai suka goyi bayan Farisa a lokacin suna maguzawa. Su kuma duk musulmi sai suka goyi bayan Rum, tunda su kuma Kiristoci ne. Saboda da ba maguje da Kirista in ana faɗa, to ai Kirista ya fi maka ba maguje, domin shi akalla ya yadda akwai Allah, ya yadda akwai manzanci, ya yadda akwai kaza. Saɓaninku da shi akwai wata fuska da za ku iya haɗuwa, amma wancan ba inda za ku haɗu da ba maguje. Sai Allah ya saukar da Suratul Rum, ya nuna goyon bayan da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka bama Rumawa. Allah ya goyi bayan, har ya musu bisharan cewa zai taimaki Rumawan akan maguzawan. Yace alif lam mim gulibatur rum fi adnal ard wa hum min ba'd ghalabihim sayaglibuna fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun bi nasrillah yansuru man yasha. Ashe taimakon da Allah ya ba wa Rumawa wanda suna Kiristoci akan Farisawa a lokacin suna maguzawa ya faranta wa muminai rai. Saboda faɗa ne tsakanin maguzawa da Kiristoci, sai musulmi suka goyi bayan Kiristoci saboda sun fi kusa da su fiye da maguzawa. To wannan shine dalili na biyu. Dalili na uku shine dalili na zamantakewa. Waɗannan mutanen rarraba kan jama'a suke, maƙiyan kowa ne su, kowa suka samu shafe shi za su. To idan suka kai ma wani hari, kace ai wanda ake kai wa harin nan ba ɗawa ba ne, to shi ma lokacin da aka kawo maka sai ce kai ma ba nasa ba ne. Kun gane? Amma muka haɗa kai, kowa aka danne shi, mu taru mu taimaka mu, to gobe mu ma za mu tsira baki ɗaya. Sannan dalili na huɗu shine dalilin unsur akaka zaliman aw mazluman. Tsakanin Iran da ƙasar Yahudu, waye azzalimi, wa aka zalunta? Kowa ya san Yahudawa su suka zalunci Iran. Kai ne ka ɗinka babban riga ka sa a jikinka, sai ka ce ka haramta ɗinka, kowa ɗinka babban riga ya sa a jikinsa. Adalci ne wannan? Iran, ƙasar Yahudu ta mallaki makamin nukiliya. A ƙasashen musulmi kaf Pakistan ce kaɗai take da nukiliya. Ita kaɗai take da nukiliya. Duk ƙasashen musulmin nan sama da 54, Iran ce, Pakistan ce kaɗai take da nukiliya. Sai suka ce to tunda mu mun mallaka, sai suka ce ba wani wanda ya isa ya mallaki makami a duniya. Akwai adalci a cikin wannan? Tunda kuna da shi, kowa ya zama yana da shi, to in ana tsoron ka kana tsoro, sai a zauna lafiya. So da haka unsur akaka zaliman aw mazluman, mun tabbatar cewa a wannan fada Iran aka zalunta, mai zaluncin su ne Yahudawa. So da haka muna taimaka musu da addu'a, mu sa su a cikin sallolinmu, a ƙiyamun lailinmu, a wajen tarurrukanmu da wajen wa'azinmu, mu ta addu'a Allah ya taimaka musu su shafe waccan ƙasa daga doron ƙasa. Sannan akwai kuma dalili na ƙarshe, shine dalilin zamantakewa. Shi wannan zamantakewa da ake a duniya, ko ka ko ka so, in ka tashi raba duniya biyu zaka raba ta, duniyar kafirai da duniyar musulmi. To ko ka ko ka so, Iran zaka sa ta ne a cikin duniyar musulmi ba a cikin duniyar kafirai ba. To saboda haka koya za a yi dai dole mu yi haƙuri, mu goya musu baya, mu yi musu addu'a, mu taimaka musu, Allah ya ba su nasara akan Yahudu, Allah kuma ya taimaki musulunci da musulmi, Allah ya kaskanta kafirci da kafirai, Allah ya taimaki wanda aka zalunta akan wanda ya zalunce shi, Allah ya kawo duniya zaman lafiya. Masu kera makaman mugunta suke son su afkawa al'ummar duniya a kashe jama'a, Allah kai ya ba su sa'a, Allah kai ya ba wa Yahudu sa'a akan al'umma ko a ina suke. Allah muna roƙonsa afuwarsa.